A cikin wannan bidiyo, insha Allah zan nuna muku yadda na fitar da wannan signals ɗin, kuma na catching ɗin a lot of profit a wannan signals ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex. Kada ka mance, idan kana kallon wannan bidiyon nawa a cikin YouTube ne, ka danna mini alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Idan kuma kana kallon wannan bidiyon nawa a cikin TikTok ne, ka danna mini alamar like, sannan ka yi following ɗina, sannan kuma za ka faɗi ra'ayinka a ƙasan comment. Mu shiga cikin bidiyo. Kada ku mance, insha Allah duk wanda yake son ya kwafa ya fara koyon forex trading, misali daga farko har zuwa ƙarshe, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, zan aje lambar wayata a description na wannan bidiyo, sannan zan aje lambar wayata a screen na wannan bidiyo. Sai mutum ya ɗauki lambar wayata, sai ya kira ni kai tsaye, ko kuma shi mini magana ta WhatsApp. Insha Allah za a samu response ɗina within ɗan ƙanƙanin lokaci. Sannan kada ku mance, dangance da wanda yake son ya shiga VIP signal group ɗinmu, inda muke sakin signals a kowace rana, nakan saki wanda 3 signals, kuma alhamdulillah muna samun profit sosai. To shi ma mutum zai iya yin magana domin na gaya masa yadda tsarin payment ne yake. Wannan shine VIP signal group ɗina. Za ku ga a ranar nakan saki 1 to 3 signals, kuma alhamdulillah muna samun profit sosai. Ina ga wata rana sai ka ga mun yi trading mun samu 20 US dollars, 30 US dollars, wata ran ma har 50 US dollars mukan samu. So kada ku mance, da wanda yake son ya shiga VIP signal group ɗinmu wanda muke sakin signals a kowace rana, sai ya magana ta WhatsApp, ko kuma shi mana magana ta cikin Telegram, ko kuma ainihin wato ya kira lambar waya ta kai tsaye domin na gaya masa yadda tsarin payment ɗin yake. Na gode, mu shiga cikin bidiyo. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda na yi technical analysis na ainihin wato Jump 25 index, yadda na fitar da wannan signals. Kuma alhamdulillah wannan signals din a halin yanzu yana kan bani a lot of profit, saboda yadda na shiga da ainihin wato mafi kankantar lot size, na shiga da 0.01 lot size, amma gashi akalla yanzu ya bani almost 30 US dollars. To insha Allah zan nuna muku yadda na yi wannan analysis din, kuma na yi catching ɗin ainihin wato long movement a wannan analysis. Yawwa, da farko za ka shiga cikin MT5 ɗinka ko kuma trading view naka. Bayan ka shiga, sai ka duba ainihin wato wane currency ne ko kuma index kake son ka analysis a kansa. Ni da yake yana son analysis akan ainihin Jump 25 index, sai na shiga kamar haka. Bayan na shiga kamar haka, na shiga cikin chart ɗina, na buɗe shi. Daga nan kuma sai na fara duba a higher time frame. Da na duba shi a ainihin wato 1 hour time frame, sai na fahimci, da duba shi a daily time frame, sai na fahimci cewa wannan market ɗin ta yi sauka mai nisa, ta je down trend sosai. Akwai yiwuwar cewa wannan market za ta koma ainihin wato uptrend. Misali, wannan market, sai na zo na zana ainihin wato trend line nawa. Sai na zana trend line. Bari na zana trend line ku ga. Sai na zana trend line a ainihin wato shi wannan a ainihin wato 1 hour, a ainihin daily time frame. Da na zana trend line, na fahimci cewa to wannan market fa akwai yiwuwar cewa za ta koma ainihin wato uptrend, saboda market ɗin ta yi oversold, ma'ana ta je down trend sosai. Saboda kun ga, idan kun duba za ku ga a nan wurin market ɗin da ta kawo nan, sai ta yi reverse ta je sama, a nan wurin ta kawo nan ta yi reverse ta je sama, a nan wurin ta kawo nan ta yi reverse ta je uptrend. To a nan ta kawo nan, me zai faru? Za ta koma uptrend. To wannan key level shine abin da na duba na fahimci cewa wannan market ɗin za ta koma uptrend. Bayan na fahimci haka, kawai sai na koma a ainihin wato 4 hour time frame. Da na koma a 4 hour time frame, sai na cimma an yi forming na ainihin wani candlestick wanda ake kira da ainihin wato shooting star. Wannan candlestick da kuke gani, gashi wannan candlestick na tsakiya ɗin nan mai da ainihin wato dogon wannan, mai dogon ainihin wato shadow ɗin nan, sannan kuma gashi da body ɗan ƙarami, shine ake kira da shooting star. Da na same shi a 4 hour time frame, sai na fahimci a market ɗin tabbas tabbas za ta je uptrend. Saboda haka bari na yi buying. Da ake ko da na duba, market ɗin ta ɗan ya tafiya mai nisa, ta kawo na wurin, amma duk da haka kawai sai na yi buying ɗina. Bayan na duba a haka kawai kuma, saboda in ƙara samun confirmation mai ƙarfi, sai na ƙara koma a 1 hour time frame. Yayin da na koma a 1 hour time frame, sai na cimma market ɗin ainihin wato ta yi min forming ɗin wani abu da ake kira da double bottom. Wannan double bottom alama ce ta reversal, alama ce ta uptrend. Idan aka samu wannan double bottom, ko kuma na ce W pattern, akwai yiwuwar cewa market za ta ci gaba da zuwa uptrend. To da na fahimci cewa market ta yi forming na ainihin wato W pattern, kawai a daidai nan wurin kawai sai na yi buying a nan. Bayan na buying a nan, sai na saita SL ɗina a daidai nan wurin. A nan na saita SL ɗina. Bari na ɗan rage masa tsayi domin na ƙara nuna muku ta yadda za ku fahimta sosai.
Yawwa, a daidai nan wurin, a nan ne entry point ɗina yake, a nan ne na yi buying. Bayan na yi buying a nan, sai na saita stop loss ɗina a daidai nan wurin. To a nan da muka shiga wannan trade, sai da ta bamu profit yana ganin almost US$12 kafin mu close ɗin others position. Market da ta tafi ta tafi da ta kawo nan wurin, a nan wurin sai na ce a taking profit. Kawai sai aka yi taking profit, dan dama a nan na saita ainihin wato take profit ɗina, sai muka ɗauki ainihin wato almost US$12 profit. Na buɗe position guda uku a lokacin, sai da na samu almost US$24. Sannan kuma yanzu nan ina riƙe da position guda ɗaya, wanda yake yanzu haka position ɗin nan guda ɗaya ya bani almost US$30. Kun ga yadda market ɗin ta tafi, kun ga yadda market ɗin ta tafi tun daga nan fa na yi buy, amma kun ga yadda market ta tafi, take ta zuwa bullish, take ta zuwa uptrend, tana bani a lot of profit. To wannan shine yadda na yi catching ɗin wannan setup, kuma alhamdulillahi mun samu profit sosai sosai. So kada ku mance dai, wanda yake son ya koyi forex trading zai ɗauka lambar wayata ta WhatsApp, zan ajiye ta a screen na wannan bidiyo. Sannan wacce lamba da nake sawa a screen na bidiyo na, na riga da na samu matsala da wannan number ɗin, WhatsApp sun yi banning ɗinta. Ko da ka yi magana ta wannan number ba za ka same ni ba, amma lambar da zan ajiye a wannan description ɗin na wannan bidiyo, ita insha Allah kana yin magana kai tsaye za ka same ni. To sai ka magana ta WhatsApp, sai ka gaya mini ainihin abin da kake buƙata. To wannan shine. Haka ma idan na koma a ta 30 minute time frame, na fahimci cewa wannan market fa akwai momentum candlestick da suke ta yin happening. Ina ganin ba ku san ko meye momentum candlestick ba, wasu ku sun sani, wasu kuma ba su sani ba. To da wanda ya sani da ma wanda bai sani ba, to insha Allah zan nuna muku abin da ake nufi da momentum candlestick. Abin da ake nufi da momentum candlestick, misali candlestick ya fito bullish, yayin da ake sa ran market za ta koma uptrend, sai a samu bullish candlestick, a ƙara samun wani bullish candlestick, a ƙara samun kuma wani bullish candlestick na uku. To wa'annan su ake kira da momentum candlestick. Yayin da ka same su a yayin da kake neman ainihin wato reversal, to akwai yiwuwar cewa market za ta je reversal, ma'ana za ka na neman buy opportunity ko kuma selling opportunity. Yawwa, baya ga haka kuma zan nuna muku yadda na yi analysis ɗin wani ainihin wato shi ma indices, wanda ainihin wato volatility 25 index. Wannan volatility 25 index, yadda na yi analysis ɗinsa shine na yi analysis ɗinsa ta hanyar amfani da trend line da kuma ainihin wato resistance to become support. Dama normally resistance yana zama ainihin wato support. Idan za ku duba anan, za ku ga ainihin wato wannan market, za ku cimma ga ainihin wato inda na zana resistance ɗina, za ku cimma an samu ainihin wato first touch, second touch, an samu third touch. A nan wurin sai aka yi breaking trend line. Bayan an yi breaking trend line, sai aka yi retesting. Bayan an yi retesting, aka dawo a daidai nan wurin yanda yake shi nan wurin muna da ainihin wato resistance da aka yi test, sai aka zo shi wannan resistance sai ya zama support, sai market daga nan aka samu rejection, market da ta koma uptrend. To yayin da na ga haka, shi ma na yi catching din wannan ainihin wato trade, saboda na buɗe position akalla ina ganin guda uku, sai da kowane ya bani almost US$5. Daga nan sai na kulle position guda biyu. Bayan na kulle position guda biyu, sai na kawo saka ma position guda ɗaya break even. Bayan na saka masa break even, to yanzu gashi ana batun a taɓa break even ɗin, amma da ke already na riga da na yi taking ɗin profit, saboda na samu almost US$10 akan shi wannan ainihin trade ɗin na volatility 25 index. Ina fatar kun fahimta. So ina ganin duka duka nan zamu tsaya cikin wannan ƙarshen bidiyo. Kada ku mance ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa tunda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Idan kuma kana kallon wannan bidiyon nan a cikin TikTok ne, to kai following ɗina, sannan kuma ka yi liking ɗina, sannan kuma ka faɗi ra'ayinka a ƙasan comment. Sannan kuma kada ku mance, wanda yake son ya koyi forex trading ko kuma yana buƙatar ya shiga VIP signal group ɗinmu, zai iya mana magana ta WhatsApp ko kuma kira lambar waya ta kai tsaye idan bai same ni a WhatsApp ɗin ba. Na gode, na gode. Haza wassalam, ku huta lafiya.